Hamza Muhammad.
To, a cikin wannan shirin namu muna so mu tattauna maudu'i ne akan halin da ake ciki a faɗin Najeriya na kunci da kuma yanayin halin da aka shiga na tsadan kayan masarufi, musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadana. Ga yadda muke so mu ji wani irin shawari za su bayar bisa ga irin wannan mafita za a samu, ganin yadda ake so a samu sauƙi, musamman ma kamar yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a gaggauta buɗe bodan Nijar da Kamaru da Chad da ma sauransu a makon da ya gabata.
A babu shakka mai girma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ta ƙoƙarin ganin cewar an buɗe bododi don samun sauƙin rayuwa. Amma the best wannan ana so a samu sauƙin rayuwa, dole sai an ɗan sassauta mana mai a ƙasar Najeriya.
To, amma baka ganin cewa duk da an ce an cire tallafin mai, ana hasashen cewa Najeriya ita ce a ƙasar Afirka gabaki ɗaya wanda aka fi samun mai cikin sauƙi?
Eh, to haka suke faɗa da yake.